Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Sun kira ni a waya sun ce wai sun canja ɗaki.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ranka daɗe, barka da zuwa.
Barka dai. Me yake faruwa kuma?
Eh, tarin da ta yi ne jiya shine ta ƙara maimaitawa yau. Shine dalilin da ya sa doctor ya mata allura saboda su samu bacci sosai.
Ka ji irin ta ai. Sai da nace ina so in ɗauki ‘'yata in kai ta Indiya a duba ta. Ko ka ce in bari. Ga irin ta. Kaga. Je ka kira min likita ya ba mu sallama.
An gama, ranka daɗe. Ranka daɗe, ya sunan likita?
Mansur Ismail.
To.
Ya kamata ki fahimci abin da muke gaya miki. Ranki ya daɗe, don Allah ki haƙuri. Kin san ƙarfe nawa yanzu? Kin san tazaran inda muka baro motocinmu zuwa nan?
Me yasa za ku damu? Bacin a gaban ku ya ce sai na ba su haƙuri, kuma babu wanda ya iya dakatar da shi. A wancan lokacin da ya yi niyyar duka mu, wannan wawuyar ce ta dakatar da shi. Saboda barazanar da ya mata, yanzu kuma ku kun kasa dakatar da ni. Muna da tarin dukiya, manyan ma'aikatu da kuma manyan gidaje. Tarin kuɗi a cikin asusai waɗanda ba za a taɓa iya ƙirga su ba. Yanayi mai kyau da kuma rayuwar jin daɗi, ƙima da girma da kuma isa. Kowa ya san muna da su. Wai ni ce na zo wani ƙauye wajen wani talaka wanda yake cin arzikinmu domin na ba shi haƙuri. Na kasa gane mene wa rayuwa. Wannan wani irin darasi ne? Me ake so na koya? Na yi zaton kuɗi ko mulki su ne suke ba mutum cikakkiyar dama.
Amma yanzu na fahimci san ba haka bane. Shi ya yi amfani da wata dama ne na tsayawa akan wani turki wanda shi ne ya bashi wannan tasirin. Ni kuma yanzu ina so ku gaya mu wani turke zan kama domin na kaskantar da shi. Muddin ban masa haka ba, ko na mutu, kurwata ba za ta taɓa kwanciya daidai a cikin kushewata ba.
Jani Talau!
Me yasa kake kira na da Jani Talau?
Saboda zuciyarki ita ce take miki linzami. San ba kya iya bambance gaskiya da ƙarya. Kowa ya zo miki da daɗin bakinsa sai kawai ki yarda ki bi shi.
San ba haka nake ba. Baka fahimce ni bane. Ra'ayinka ne kawai bani da shi. Shi yasa kake zargin haka daga gare ni. Amma yau na bayyana maka sai me?
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Akwai wani kuskure da kika yi na cire ma'aji da sel manaja, shi ma wannan kin kare doka. Kuma da na ga dama a ranar sai sun koma aikinsu, ki kuma kin fuskanci ƙalubale. Amma kuma sai na ƙyale ki saboda ina miki uzurin cewa ke jani talauci. Ki jani talauci. Ki jani talauci.
Ranka ya ka yi haƙuri, wannan ba wata matsala ba ce. Kuma ina sanar da kai nan da awa 1 za ta farka, kuma za ta tashi a cikin yanayi mai kyau.
Me kalmar Jani Talau take nufi?
Ranki ya daɗe, Jani Talau wani danƙo ne wanda duk inda aka ja shi nan yake yi. Hakan ya sa Bahaushe yake amfani da shi akan mutumin da ba shi da ra'ayin kansa. Duk wanda kika ji an kira shi da Jani Talau to.
Ina kuma su Jibrin suka yi? Nan fa aka ajiye motar fa. Ni za a yi wa rashin mutunci? Hello? Hello? Jibrin? Hello? Hello? Yawa, Jibrin gani na fito fa. Na fito. Eh? Hajjati ta ce a tafi a banni. Wannan wani irin kai ka duka ta tatan banda tsabuwar rashin mutunci mu da muke tare da kai hannunmu ɗaya fa.
Kuna daidai ina? Cikin gari, to na san cikin gari.
Ranke daɗe, idan ba mu yi hanzari ba za mu cinye lokacin ma'ana. Kuma daga nan zuwa ƙarfe 4 mai girma Matawalla zai iya zuwa asibiti.
Kawo min mota.
Duka motocin suna can muka baro.
Awa ɗaya ta cika.
To.
Awa ɗaya ta cika. Har yanzu bata farka ba?
Bata farka ba, Allah ya taimake ka.
Sara, akwai abin da kuke ɓoye min da ba kwa so in sani. Ki ga yan gaskiya.
Habaran kai daɗe. Me zan ɓoye maka? Ai Nafisa ko mutuwa ta yi, ba zan ɓoye maka komai ba.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wada.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ka samu saƙo na kenan?
Eh, na samu ranka daɗe. Shi sa ce bari yanzu.
Muke daɗe. Ga barista yana kiran ka waya.
Ok, barista?
A, to in haka ne ranka daɗe, bari mu baka wuri mai sai ka amsa wai ko?
Ba damuwa. Bari mu ta waje. Hello?
Sannu kin ji? Sannu Ummi, Allah ya baki lafiya.
Hello?
Wallahi jikin Ummi ne ya tashi.
Ga nan zuwa insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu. Me yake damunta?
Wallahi jikinta ne ya tashi.
Na san me zan yi, ina zuwa.
Assalamu alaikum. Ke? Me haka? Me zaki mata? Eh?
Aminofilin za ta yi mata mana.
To saboda me?
Ka manta makarantar da ta yi ne?
Ni wannan yarinyar ban da karatun ta ba.
To idan baka san makarantar da ta yi ba, to bara in gaya maka. Sajo College of Nursing Sciences, a nan wani makarantar ta yi karatu.
Kwarai kuwa, Sajo College of Nursing Sciences da ke jihar Kebbi tana da ƙwararrun malamai da kuma ƙwararrun ma'aikata domin koya ma ɗalibai aikin asibiti. Sannan a wannan makaranta ta Sajo College of Nursing Sciences da ke jihar Kebbi ta tanadi manya-manyan ɗakuna na koya ma ɗalibai aiki na karɓar haihuwa da kuma kula da marasa lafiya.
Akwai ɗakin gwaje-gwaje na musamman.
Sannan akwai asibiti ta musamman
domin koyar da ɗalibai ilimin kimiyya da kuma fasaha.
Saja College of Nursing Sciences da ke birnin Kebbi ta tanadar muku ƙwararrun ma'aikata.
Akwai ɗakin karatu na musamman domin karatun ɗalibai.
Akwai ɗakin kwanan ɗalibai.
Domin ƙarin bayani sai ku same mu a adireshin mu Sahabi na Balki Street, bayan Police Barrack da ke birnin Kebbi. Ko kuma ku neme mu a lambar waya kamar haka: 070 39 85 8999, ko kuma lamba mai kamar haka: 080 3561 7265, ko kuma ku neme mu a email address ɗinmu mai suna sajocons@gmail.com. Muna kira da kai da ke da ku, ku kawo 'ya'yanku wannan makaranta ta Sajo College of Nursing Sciences domin koyon aikin asibiti da kuma unguwar zoma. Sai kun zo.
Ina Nafisan take?
Lokaci ya ƙure, idan babu damuwa za mu iya tafiya tare da ke.
Ranki ya daɗe, ba mu da wani sauran lokaci ba. Kuma kafin a je a kawo mota lokaci ya ƙure, ranki ya daɗe.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi.
Kinga, kinga, tsaya. Dakata, kwantar da hankalinki. Biyo ni a baya.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ya jikin naki?
Sauƙi, Daddy. Daddy, tun yaushe kake nan?
Tun ɗazu na zo, amma biki farka ba. Dota, ki gaya mini, me kike ɓoyewa ne? Me ki damun ki?
Daddy, me kake tsoro ne? Ai yanzu jikina ya yi sauƙi. Ina jin jikina normal. A'a, kai kuma yaushe ka zo?
Tun ɗazu na zo.
Jiya kuma baka zo ba. Akwai wani labarin ma'aikata ne?
Ke, menene haka? Wani labarin ma'aikata kuma bayan ana cikin wannan yanayin?
Ai Allah ya taimake ka. Ai tana nuna maka cewa duk wani irin halin da take ciki, babban ma'aikata yana zuciyarta.
Izar.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kayi baƙuwa tana son ganin ka.
Tun yaushe ta zo?
Eh, kafin ku fara karatu ta shiga.
Kada sai a yi magana. Je ki ce mata ta fito.
Umar, mu je waje, ina son magana da kai.
Ka ji aikin hankali. Allah ya taimake ka.
Me yake so ya gaya masa kuma?
Me yake tsoro? Ai da zai tona mana asiri. Da bai kaki wannan asibitin ba, har ya kama mana ɗauki ba. Shi ne ya cece mu.
Wa alaikum salam. To, sannu ke ne. To, an gane. Lafiya ƙalau, na gajiya. Ba gajiya. Menene yake tafe da ke?
Mun kai shekara 5 zuwa 6 ni da mijina muna zaman lafiya. Amma tun da ya yi min kishiya, gaba ɗaya na kasa gane kanshi. Sun mayar da ni kamar shara.
To yanzu ya kike so a yi?
Malam, na zo nan ne don a raba su. Don muddin idan ba a raba su ba, farin ciki na ba zai taɓa dawowa ba.
To amma kafin ki yi tunanin a raba su, kin taɓa roƙon Allah akan ya yaye miki matsalar ki, kin ga bai yaye ba har da zaki tunanin a raba su?
Gaskiya malam, ban taɓa yi ba.
Me yasa?
To amma malam, idan irin haka ta faru, ba roƙon Allah ake yi ba, gurin malamai ake zuwa domin a raba su.
Malaman amma ba malaman kirki ba. Duk malamin da ya zama malamin kirki ne, babu malamin da zai raba sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Ka gane? Nafisa ta fitar da MD a matsayin wanda take so ta aura. Hakan ya sa na bata dama ta aiki a babban ma'aikata. Kai kuma wace ce wacce kake son ka aura? Saboda ina so in haɗa bikin naku lokaci guda.
Eh to gaskiya ranka daɗe, har yanzu dai ban fitar ba tukuna. Amma idan na fitar zan gaya maka.
Ku mata 97, mafiya yawan ku mata 75 a cikin 100, jaki kuke bari kuke dukan teki. Amman maza da mata.
Mafiya yawan mu gabaki ɗaya, 75 cikin 100, jaki muke bari muke dukan taiki idan wata mas'ala ko wani mu'amala ta samu. Ba ma tuntuɓar janibin Ubangiji, ba ma ƙwanƙwasa ƙofar Ubangiji wanda ya halicce mu, ya alƙawarta mana da cewar idan muka roƙe shi zai amsa mana. Ya aiko annabinsa takanas ta Kano gare mu, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya gaya mana ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ku roki Allah kuna masu sakankancewa ya amshi addu'ar ku. Allah Ubangiji baya karɓar addu'ar mutumin da ya zama zuciyarsa a gafala take, lahin mai wasa. Allah Ubangiji ya sama mana, ya zaɓa mana wasu lokacin wanda yake wannan mukami ne na tsewa, in dai ka tsaya ka roki Allah, babu abin da za ka roƙe shi bai amsa maka ba. Kowace irin masifa kike fama da ita, kowace irin wata masifa wata mace take fama da ita, kowane irin bala'i ne wani yake fama da shi, ya tsaya ya tari lokacin sahur, ya tashi daga ƙarfe 4 na dare, ya yi alwala, yi sallah iya gwargwadon yadda aka ɗeba masa, ibar goshinsa a ƙasa yana halin sujjada, ya karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41, babu masifar da Allah ba zai yayi.
Kana fitarwa ka sanar da ni, saboda ina so in san wace ce matar da za ka aura.
Ba matsala insha Allah, da na fitar zan gaya ma.
Ina so ka zauna a wajen Nafisa har zuwa dare. Idan kai haka zan ji daɗi. Ga wani albishir da zan ma. Zan ƙara aure.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina ma ma'abota kallon fina-finanmu a barka da wannan lokaci. Ina mai sanar muku da cewa insha Allah a fim ɗin Izzar So za mu tafi hutun sati 2 domin mun kawo ƙarshen season 3, domin za mu shiga sabon season, wato season 4, domin inganta muku wannan fim da ƙayata muku shi da kuma nishaɗantar da ku a cikinsa. Za mu tafi hutun sati 2 domin mu ƙara inganta muku shi in Allah yadda, kuma a wannan sati 2 za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sannan muna ƙara kira ga makallata a fina-finanmu na kan YouTube su je su ci gaba da kallon Ruhin Mijina a cikin manhaja ta YouTube wanda ake sakawa duk ranar Lahadi. Sannan akwai fim mai suna Gargada, shi ma yana nan a Ali Nuhu Channel wanda ake sakawa duk ranar Laraba. Shi ma ku je ku ci gaba da kallonsa domin nishaɗantarwa da kuma ƙayatarwa da ilmantarwa. Muna yi muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya bar mu da ku, mu ma Allah ya bar ku da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Komai ruwa da
Mai yiwuwa kana wani wuri nesa, kana buƙatar sayen shaddodi, atamfo, lesussuka, kai har ma da material a nan jihar Kano.
Mai yiwuwa kina gida a kwance, ayyuka sun yi miki yawa, gashi kina tsammanin zuwan baki, sannan kuma akwai wata sayayya da kike son ki yi a kasuwa.
Kuna gida, kuna kwance, kuna hutawa, gashi kuma ba ku son fita, gashi kuma kuna da abubuwa da yawa da kuke son siya.
Ana matuƙar sanyi ko kuma ana ɗanɗana zafi ga cikin kasuwa zai takura rayuwarku, gashi kuma kuna da sayayyar da kuke so ku yi.
Cikin wannan hali na yaduwar annoba, kuna ba da matuƙar muhimmanci wajen kula da lafiyar ku, sannan kuna gujewa shiga cikin turmutsutsun kasuwa. Ga wata sayayya da kuke son ku yi a kasuwa.
To kada ku damu, shahararren kuma katafaren shagon sai da kayayyaki na Shehu Ɗanƙwarai SDK ya tanadar muku mafita ta online business.
Ga duk masu buƙatar yin kasuwanci da mu, ma'ana ta online business ɗinmu, za su iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram mai suna Shehu Ɗan Ƙwarai SDK.
Ko kuma ku yi mana magana ta waɗannan lambobin. Za ku iya kiran lambobin kai tsaye domin yin magana da mu.
A Shehu Ɗan Ƙwarai SDK ne za ku iya siyan kaya cikin sauƙi sannan a kai muku shi duk inda kuke so.
Muna maraba da abokanan cinikayyanmu maza da mata. Sai mun ji daga gare ku.
Daga gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, sunana Sayyida Ahmad Muhammad Keke. Ina gabatar muku da YouTube channel na mai suna Keke Tech Tube, wadda ta yi fice wajen koyar da kimiyya da yaren Hausa, waya da kwamfuta da dukkan abubuwan da suka shafi social media.
Darussukan da na ɗora, na koya yadda za ka buɗe website naka na kanka da yadda Idan an sace ma waya, za a gane location ɗin wayar da wanda mai ɗauka ma wayar, za ga hotonsa. Sannan na koya a ciki, na koya abin al'ajabi yadda ka chatting ta Bluetooth ba tare da kana da data ba. Sannan da abin da yake faruwa tsakanin Instagram da Facebook na yawan hacking da ake, duk ku shiga za ku magance wannan matsalolin.
Da farko, wannan YouTube channel din mutane da yawa sun santa, to amma abin da yasa na ƙara fitowa na bidiyo domin ƙara tallata muku, muna so mu ƙara faɗaɗa tunaninmu da kuma yadda za mu koyar da dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmi, musamman Hausawa na faɗin duniya, abubuwan da muke koya. Mutane da yawa sun san muna koya abin da ya danganci waya da kwamfuta, kuma yanda za ka na yin dukkan waɗansu abubuwa da suka danganci kwamfuta. Saboda haka abubuwa ake koya da yaren Hausa, shi yasa muke ƙara gayyata dukkanin al'ummar musulmin faɗin duniyar nan, musamman su garza YouTube channel, su search YouTube channel mai suna KK Tech Tube. Bayan sun garza, su taɓa mana alama subscribe. Ku ci gaba da share wannan YouTube channel din. Saboda haka na gode.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kebbi. Sunana Abubakar Bashir Mai Shadda. Ga wani sako na musamman a gare ku.
Limdos Textile da ke number 1 Sa'adi 'Yan Masa Plaza, kusa da masallacin Isa Zakiru, Jega, Kebbi State.
Muna sai da shaddoji kala-kala kamar irin su buwa, gezna da ma ƙananan shaddoji kala-kala.
Muna sai da atamfofi kamar irin su Super Holland, Chigambi, Mai Gold, Wax da dai sauransu.
Sannan muna da yadiddika kala-kala kamar irin su Filtex, Ambassador, London, kai har ma da yadin kufta.
Indian, Chairman, Za ku iya samun mu a lambar waya kamar haka.
07062260070 ko kuma 07043919732, 08086131641.
Iyan yara ya iye, iyan yara ya iye. Ku taso na ce mu je, ku taso mu je mu je, mu je kasuwar gari. Limidos Textile, mutane sai kun taho. Come of quality, akwai kaya masu kyau. Limidos Textile, ku ne dai kasuwa, kayan ku da quality. Limidos Textile sun yi fice malam. Eh, Limidos Textile, mu je mu gano kamfani. Eh, Limidos Textile, irin na adon zamani. Eh, Limidos Textile, da sun yi fice. Eh, Limidos Textile, Limidos Textile, Limidos Textile. Idan shaddoji kuke buƙata, maza zo mu je. Akwai su iri dai daban-daban kayan zamani. Ga me neman sari, ka zo mu raka kaiwa. A tamfar Limidos akwai rahusa ba waiwa. Rahusa ga sauƙi, akwai inganci, kayan su kwai na Dubai kunga. Mu je mu gano kaya. A Limidos Textile ashe sun yi fice ƙwarai. Shaddoji ga gezina. A Limidos Textile akwai yadiddika. A Limidos Textile a tamfofi ma haka. A Limidos Textile da leshi mai tsari. A Limidos Textile material mai kyau. A Limidos Textile, A Limidos Textile, A Limidos Textile. Wurare mai dama akwai su kuna jina. Mu je birnin Kebbi cikin Jega suna na. A sabon garin Jega shagon lai. Muhammad Dodo Sitir da birnin Jega. Da shagon sa'anan ma ai sun yi fice lallai. Suna na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, akan tsarin nan dai da muke na yan downloading wanda muke sayar musu da poster, har yanzu muna ƙara jaddada wa mutane cewa wannan tsarin ana nan ana yin shi, wanda zaka sai poster ₦1,000 kuma zaka yi wata 3 kana saukewa idan an dora a YouTube kowane fim na series da ake kallo a wannan lokacin. A cikin fina-finan da muke dorawa a YouTube na series, akwai Izina, yana cikin wannan tsarin. Idan ka siye shi 1,000, za ka yi wata 3 kana sakawa a domin ka ci halaliyarka. Bayan shi akwai fim mai suna Talaka Bawan Allah, shi ma akwai poster da ake sayarwa domin idan ka siya za ka yi wata 3 kana sauƙi shi a YouTube domin ka ci gashin kanka. Sannan akwai Sarƙaƙiya, shi ma series ne wanda muke ɗorawa akan YouTube, shi ma wanda yana cikin wannan tsari domin samun cin halaɗinku, shi ma za ku riƙa saukewa wata 3 ana sai da postersa. Shi ma wannan fim mai suna Bayan Fuska yana cikin wannan tsari na wata 3, idan aka saka a cikin YouTube za ka sauke har bayan wata 3, sannan za ka sabunta rajistar ka. Sannan akwai Bugun Zuciyar Masoya, kamar yadda kuka sani, yana cikin wannan tsarin shi ma domin a zauna lafiya. Kowa duk wani ɗan download idan ya siya ko wata 3 zai riƙa saukewa 13 episode. Sannan akwai Izzar So, shi ma yana cikin wannan tsari kamar yadda kuka sani, a duk wanda ya siya zai sayi poster ₦1,000 domin ya riƙa saukewa har 13 episode. Muna ƙara jaddada wa mutane cewa Wannan tsari mun yi shi ne domin a 'yan downloading su riƙa cin gashin kansu ko kuma su riƙa yin business na halaliyar su ba tare da ko bacin ran masu sana'ar ba da sauransu. Kuma mun yi ne wannan domin su kansu mu taimake su akan kasuwancin su, wanda da suna ɗauka ba a sani ba, to amma yanzu tsarin ya zo da lallai duk wanda ya ɗauka ga tsarin da zai bi. Kuma a hukuma tana ci gaba da kama duk wanda bai sabunta, bai yi wannan tsari ba, tana bi tana kama shi, kuma za ta ɗauki mataki a kansa idan bai ba. Amma mu abin da muke fata shine a daure abu wannan tsari din yadda za a zauna lafiya. Ba burin mu mu ci ma kowa mutunci ba, burin mu a zauna lafiya, kuma da mu da ku business za mu yi kasuwanci tsarkakakke a insha Allah. Saboda haka waɗannan fina-finai waɗanda na nuna muku su ne waɗanda muke yin kame a kansu. Idan muka je muka kama ka baka saya ba, baka yi rijista ba, za mu kama ka kuma hukuma za ta ɗauki mataki a kanka. Saboda haka muna yi mana fatan alheri da mu da ku cewa Ubangiji Allah sa mu ci gaba da wannan tsari, Allah kuma ya sa mu dorewa ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.